In ka ga an zub da miya, to cinikin tuwo ya ƙare. Kowa ya ce wutar kara ta kwana, shine ya kwana bai yi bacci ba. A rashin kira karen bebe ya ɓata. Muna tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Ya mai girma shugaban makaranta, masu girma alƙalan muhawara, abokan karawata, malamanmu, sauran 'yan uwana ɗalibai maza da mata, gaisuwa a gare ku. Na tsinci kaina cikin farin ciki kasancewar a yau zan gabatar da hujjojina a gare ku a wannan gagarumar muhawara wacce take faɗin ma'aikacin gwamnati da ɗan kasuwa wa ya fi muhimmanci a tsakanin al'umma. Ni ina cewa ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Idan ana dara fidda uwa ake, idan ana maganar ma'aikacin gwamnati, wa ke maganar ɗan kasuwa? Da farko, wane ne ma'aikacin gwamnati, sannan kuma wane ne ɗan kasuwa? Kafin nan, ni ce taku Fatima Mahmud daga ƙaramar sakandare ta Je Kaka Dawo, wacce ake mata laƙabi da Gwamnati Junior Secondary School da ke garin Tilden Fulani, ƙaramar hukumar Toro, jihar Bauchi. Kuma mallakar ƙaramar hukumar Toro, mallakar gwamnatin jihar Bauchi, mallakar gwamnatin Najeriya baki ɗaya. Na farko, wane ne ma'aikacin gwamnati? Ma'aikacin gwamnati shine mutum bawan Allah wanda ya sadaukar da kansa, lokacinsa da rayuwarsa ga al'umma domin su su samu ingantacciyar rayuwa. Sannan wane ne ɗan kasuwa? Ɗan kasuwa wani mutum ne da ya sadaukar da kansa, lokacinsa da rayuwarsa domin ci gaban kansa da iyalansa kaɗai. Na farko, duk ƙasaitar ɗan kasuwa sai ya nemo ma'aikatan gwamnati kusa da shi a wajen tsaro. Duk Afirka babu gawurtaccen ɗan kasuwa da ya wuce Alhaji Aliko Dangote. To amma idan Alhaji Aliko Dangote zai zo nan gurin taron namu, sai an nemi shawarar ma'aikatan gwamnati ɓangaren tsaro kafin ya zo nan. Kashi 10 na ma'aikatar gwamnati ɓangaren tsaro, kashi 7 suna nan suna baiwa manyan 'yan kasuwa tsaro ne saboda tsoro. Lokacin da kashi 3 kacal ke baiwa ma'aikatan gwamnati da sauran al'umma tsaro, babu tsoro. Na biyu, lissafi mai inganci. Dole ne duk wani ƙasaitaccen ɗan kasuwa ya nemo ma'aikata masu lissafin dukiyarsa filla-filla, ba 'yan uwansa 'yan kasuwa ba. Domin idan ya ce 'yan uwansa 'yan kasuwa ne za su yi masa lissafi, to lalle wankin hula zai kai shi dare. Na uku, rubuce-rubucen ƙididdigar harkokin saye da sayarwa. Idan ɗan kasuwa ya ce ɗan uwansa ɗan kasuwa ne zai yi masa wannan, to lalle ba zai taɓa sabuwa ba. Sai ma'aikacin gwamnati, masanin harkoki, masanin rubutu, mai sadaukar da kai a koda yaushe. Don haka nake cewa ma'aikacin gwamnati shine shakundum uwa maba da mama, titi ba a ƙetara ka sai an waiga. Ina fa da wannan nake cewa ma'aikacin gwamnati mahimmancinsa ma bai misaltuwa a 'yan ƙananan shekaru. Ina fata shugaban taro da dukkanin shugabanni masu lura da wannan ƙasaitacciyar muhawara tare da abokan karawata, sauran 'yan uwana ɗalibai da suke kallo na a wannan gagarumar muhawara, da su gamsu da hujjojina akan cewa ma'aikacin gwamnati ya fi ɗan kasuwa. Na gode.
Je Kaka Dawo na Abubakar Mai Yaƙi, Sabon Garin na Rabi. Akwai ta farko.
Ku tashi ku miƙe 'yan arewa, zaman banza aikin kawai ne. Ku kama sana'a 'yan arewa, zaman banza aikin kawai ne. Kasuwanci harkar dogara ce, zaman banza aikin kawai ne. Ɗaya daga cikin waƙoƙin Mamman Shata Katsina da yawan 'yan kasuwa kenan. Yaro bai san wuta ba sai ya taka, duk mun nisan jifa ƙasa zai dawo, jin burkaki da sara gadara gama tamkar tilo ne. Amma idan aka yi la'akari da gwantal gwaɓal gabas, wane kare da gonar zomo, duk mai hankali da tunani shi yake gane furfurar tunkiya da ɗingishin kwaɗo. Shugaban taro, mai kula da lokaci, alƙalan wasa, ɗalibai 'yan uwana maza da mata, barkanku da warhaka, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sunana Maryam Ilyasu Abdullahi, na fito ne da ƙaramar sakandare ta Abubakar Mai Yaƙi da ke cikin Sabon Garin na Rabi. Na fito ne domin warware zare da abawa tare da gwangwancewa akan batu mai take kamar haka. Kasuwanci ya fi aikin gwamnati. Kafin na bigi jaki na bigi tanki. Zan so na bayyana ma'anar kasuwanci kamar haka. Kasuwanci hanya ce ta siya da siyarwa domin biyan buƙatu.